الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna 28 ga watan 11, watan Zulƙada, shekara ta hijirar manzon tsira Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, daga garin Makka zuwa Madina. Yau da yin wannan hijira an samu shekara 1442, wanda ya daidai da yau ana 8 ga watan 7, shekara na wato 2021, haihuwar Annabi Isa ɗan na Maryam. Muna da wannan masallaci don ci gaba da karatun littafinmu mai albarka, littafi wanda yake ɗauke da tarihin magabata, wato tabi'ai waɗanda suka zo bayan sahabban manza Allah Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Muna shafi na 101, muna kan tarihin babban tabi'i Al-Hasanul Basari, inda muka ji wato yabo wanda khalifa ya mashi na cewa ta yaya za a yi mutane su ɓace a garin da akwai irin Hassanul Basari. Mun ji farko inda aka zo da albishir ana yi wa matar manzan Allah Ummu Salma, Allah ya ƙara mata yadda, cewa baiwarta Khaira ta haifi ɗa, sai murna ta ce a zo da ɗan, aka zo da ɗan da kuma ita uwar ɗan. Ta tambaye yarinyar, kin sa ma yaro suna? Ta ce ban sa mai ba. Take a wurin matar manzan Allah ta ce sunan ɗa Alhassan. Sannan ta daga hannu ta yi ma ɗa addu'a. Ɗa dai nan ya tashi gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a tsakankanin ɗakunan matan shi. Babu wani ɗaki da ɗa baya rarrafawa ya shiga, har ma wani lokaci idan Ummu Salma ta aiki Khairat, kafin Khairat ta dawo in ɗan na kuka, domin ƙaunar da take maɗan, Ummu Salma tana ɗaukan yaron ta bashi mama, kuma yaron ya shaye shiru. Ana nan yaro dai ya zo ya girma, ya nema ilimi. Bayan iyayen shi sun bar Madina sun koma Basara da zama, yaro ya zo ya nema ilimi kuma ya samu ilimi. Yaro ya zama mai takawa da tsoron Allah, hatta wato ana neman fatawa a wurinsa. Yaro ana nan tafiya te tafiya, inda muka tsaya inda aka yi gamo da Alhajjaju bin Yusuf al-Thaqafi, ko idan an tuna, wanda muka ce Alhajjaju yana daga cikin mugayen wato shugabanni da aka yi, azzalumai waɗanda sun yi zalunci iya zalunci, sun yi kurakurai masu ɗimbin yawa. Har ma muka ba da misali da lokacin da ya je huɗuba, ya ga wani ya kura mai ido, ya ce to ma za ya kamata a ce kai ka tafi lahira a huɗubar baka na, domin shi ya kashe mutum a wurin shi ba wani abu ba ne. Irin mutanen nan ne wanda Allah ya jaraba da kisa kamar ruwa, kamar dai yanzu ka ce Shekau, kaga Shekau hatta mabiyansa ma ai cewa suke bai ɗauki ran mutum a bakin komai ba, dan yanzu yanzu nan ya ce a ta da gari a yanka kowa, shi ba komai ba ne a wurin shi. To irin dai wannan tsari da ka gani na Shekau, irin shi wannan Alhajjaj a wancan lokaci ya gabatar. An gane wanda muna ji a tafiya ta tafiya, Alhajjaj bin Yusuf duk wanda ya gamo da shi sai ya kawar da shi. An gane ko? To inda za mu tashi mu ɗan koma baya kaɗan, inda walamma wali Alhajjaj bin Yusuf as-Saqafi ila Iraq, lokacin da aka ba Alhajjaju wato ƙasar Iraki, waɗaga fi wilayatihi, yayi girman kai, tajabbura, yayi zalunci, yayi ɗagawa, yayi rashin mutunci, yayi zalunci. A wannan lokaci kana al-Hasan al-Basri ahadar rijal qala'ilil lazina tasaddaw li dugyanihi. Hasanul Basri a wannan lokaci ya kasance ɗaya daga cikin mutanen da suka yi fito na fito da zaluncinsa, domin za ka ga duk zalunci sai a samu wani mutumin kirki wanda shi baya goyon bayan zalunci. A wajaharu bainan nasi bisu'i af'alihi, ya fito gaban mutane bayanin cewa wannan mutumi fa mugun nufi ne da shi, ba ma kan daidai yake ba. Wasa da ubi kalimatil haqqi fi wajhihi, a gabansa, a gaban Alhajjaj, wanda ko a bayansa kai magana in ta zo kunnensa to ka tafi lahira. A gaban Alhajjaj ɗan Yusufa ya fito ya faɗi maganar gaskiya da gaskiya. Domin ka faɗi gaskiya a gaban mutum, malam, ba ƙaramin namiji yake iya wannan ba, sai ka yi da gasken gaske. A gaban mutum ka faɗi gaskiya, to wani ma gaban matar shi bai iya faɗin gaskiya. Matan aka ce ana cin abinci, ashe tana baya tana ji. A gidansa ne aka kawo abinci ana ci, wane ya kawo, wane ya kawo, da ya yanki loman na makwabcinsa ya ce ka, ya ce kaga matanku sun iya abinci. Ya ce ko ba ku kai ni kuɗi ba, ɗan abin da kuke sa abincin ba wani abin a zuwa gani ba, ni ko in sawo rago ya sa farfesu a yi kaza a yi kaza, amma idan aka zo aka yi yanzu kai jimiyar ka daga magi sai gishiri aka ɗan jefa wake, amma daɗi zakwai, ni ko ga nama ga kaza ga kifi ga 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 duka. Ashe matan na baya tana ji, kawai ya ce sai an zo an yi miyar, ta ce in an yi miyar sai teme. Da ya juya ya ganta ita ke magana, ta ce sai miyar teme, ya ce sai te daɗi. Ka faɗi gaskiya a gaban mutum, malam, gaskiya yana da wuyan gaske. A gaban mutum dai ka ga mai gaskiya sai ba ƙaramin namiji yake iya wannan ba. Dan haka shi Hasanul Basri a gaban Hajjaju dan Yusuf, min zalika anna al-Hajjaj bana li nafsihi bina'an. Yadda abin ya faru, Al-Hajjaj dan Yusuf ya gina ma kansa wani irin gida fi Wasida, a wani gari da ake ce ma Wasida. Garin shine can zaka ji ana cewa Aqidatul Wasitiyya. Wani mutum da ya kaga da mai Aqidatul Wasitiyya shi dan garin ne, an gane ko? Aka gina mai wannan gida a wannan babban birni. A falamma shi wannan Wasiɗiya ɗin a birnin Basara kenan, kamar yanzu mutum ya ce ya gina gida a Abuja. Falamma faraga minhu, da aka gama ginin gaba ɗaya, na dafin nasi, Hajjaju ɗan Yusuf ya kira mutane ya ce kowa sai ya zo kallon gidan nan, an yakhruju lil furhati alaihi wa du'a lahu bil baraka. Aka ɗora ma kowa dole sai ka zo gidan nan ka kalla gidan, kuma an ci walima da kai, kuma ka yi addu'a, don dole ko da baka da lokaci sai ka zo. Kaga kowa ya haɗa ko? Za a yi taro. Falam ya sha'il Hasanu an yufawwita ala nafsihi fursata ijtima'in nasi hazi. Al-Hasan al-Basri ya ce alhamdulillahi, ai ko ba zan bar wannan dama ta wuce ni ba. Ba dai an samu wani dama da za a je a gaya ma shugaba a taro har shugaba a gaban shi ba. Fakaraja ilaihim, kawai sai ya fito ya biyo mutanen, liya'izahum, shi abin da ya kawo shi ba wai ginin gidan ba, ba cin walimar ba, ya zo ne domin ya wa'azi, wa yuzakkiruhum, ya yi wa'azi, ya yi musu wa'azi, ya tunatar da su, wa yuzahidahum bi aradid dunya, domin ya kauda tunaninsu dangane da wannan duniya. Wannan duniya da ake ya zo ya ce to jama'a ku yi watsi da duniya, wannan ba komai ba ne wannan gida. Kaga Hajjaji ko gina gida, ka zo ka ce wannan gida a kai ma mutane wa'azi akan gine-gine, akan a guji duniya, to ai kai ma ka san ranar lahira zaka kwana. Wa yuraggibuhum bima inda Allah azza wa jalla, abin da ya kawo shi shine ya zo ya kwadaitar da su akan su bi Allah, su nema abin da ke wurin Allah shi yafi. Yaran nan da ke iwa waje a samu ne hana su. Walamma balagal makana, lokacin da aka isa wannan wuri, wa nazara ila jumu'in nasi, aka je aka Hasanul Basari ya ga mutane, ya ga taron mutane an yi dandazo, wa hiya tatufu fil bil qasri, mutane suna ta zagayen wannan katotan gida na a zo a gani, almunif ma'khuzatan bi rawati bina'ihi, suna mamakin irin wannan gida. An yi wani irin gida duk wanda ya kalla sai ya mamaki. Duk abin da aka gani a gidan a kada kai a ce la, ji wannan, ji wani irin glass, ji wani irin tiles, ji wani irin fenti, kalla kaza kal, an yi ginin iya gini. Madhushatan bi sa'ati arja'ihi mashdudatan ila bara'ati zakharif, ana mamakin irin wannan ƙerarren gida.
Wa kafa fihim khatiban, a daidai lokacin Hassan al-Basri shi ko mai gida yana sama yana kallon kowa, kowa na mamaki, yana ka gidan nan yayi, ka gidan nan yayi, mutane kowa na mamaki. Hassan al-Basri shi ko ya tashi gaban mutane, wa kana fi jumlati ma qalahu, ai ko sai balle da wa'azi. A cikin wa'azin da yake yi, kafin ya fara wa'azi, Hajjaju ya ga wasu mutane guda biyu, su wannan mutanen sun koma gefen katangan kawai sun tsaya, ba ma sa nuna yabawa, kai kalla kaza kalla kaza. Hajjaju ya ce yanzu yanzu yana so waɗannan mutane su tafi lahira. Baya ya kowa yana yabawa, su ba sa yabawa. Suka ce muna yabawa, ya ce in ku za ma mu yaba, ya ce in kun tafi lahira ku je can lahira ku yaba. Sai ba nan za ku yaba ba, ku je can lahira, a je a yaba a can. Yasa aka kashe su. A shi ko Hassan al-Basri ya tashi gabansa, da ya tashi ga abin da yake cewa, ya ce laƙadi nazarna fi ma ibtana akhbathul akhbathina. To, ka ji wani magana ko? Shi ba ma wai bai yaba ba, a'a da ya tashi ya ce haƙiƙa mun zo kallon gidan da wani lalatacce a cikin lalatattu ya gina. Kai ka san wannan malamin to ya kai malami, ba san ko ana ganewa ba. Sai mun zo kallon gidan da lalatacce daga cikin lalatattu ya gina. Fawajadana, amma kash an samu rashin sa'a, domin mun ga gidan mun ɗauka wani gida ne na a zo a gani, sai muka ga gidan anna fir'auna sayyada a'azama mimma sayyada. Yace sai dai mun taras gidan na fir'auna ya fi wannan. Ba san ko an gane ba. Yace mun ɗauka gidan zai kai wani gida, to amma mun tadda shayyada a'azama mimma shayyada, fir'auna ya gidan da ya fi wannan girma da daraja da komai, wannan ba komai ba ne akan gidan fir'auna. Wa bana a'la mimma bana, ya gina gidan da ya fi wanda wannan lalataccen ya gina a gabansa. To ai ka san ko wannan malami ƙarshenta daga nan a kai ma dai ko ba a gaya ma ba ka san waye kashe shi kenan ko? Ko ba a ce komai ba, yanzu a ce ƙarasa labarin, to ka san dai wannan malami bai tsira a hannun Hajjaju. Summa ahlaka Allahu fir'auna, malam bai tsaya ba, ya ce sannan Allah ya hallaka fir'auna, wa'ata alama bana wa shayyada, Allah kuma ya ruguje abin da fir'auna ya gina wanda ya tsara. Duk irin ginin da fir'auna ya, Allah ya hallaka shi kuma ya rushe ginin. Laital hajjaja ya alamu anna ahlas sama'i qad maqatuhu. To da ma a ce ya yi shiru bai kira sunan mai gida ba ko? Bai kira sunan shi wannan mutumin da aka je gidansa ba. To sai ga Hassan al-Basri ya ce laital hajjaja, bari ma ya faɗa ƙarara idan ba ku san da wa yake ba. Ya ce ina ma a ce hajjaju ya alamu anna ahlas sama'i qad maqatuhu, da hajjaju zai san, ina ma a ce ya san cewa mala'ikun da ke sama suna ƙinsa. Bai ma tsaya nan ba kenan. Wa anna ahlal ardi qadi garruhu, da ya gane cewa waɗanda suke ƙasa suke duniya ruɗansa suke. Da hajjaju zai gane a sama ƙinsa ake, waɗannan ne ke ruɗansa. Wamada ya tadaffaku ala hadhal minwal, ya ci gaba da irin waɗannan maganganu masu zafi, hatta ashfaqa alaihi ahadu sami'ina, sai da wani daga cikin masu saurare ya tausaya wa malam min niqmatil hajjaji, domin ya san malam zai shiga wani irin mugun damƙa a hannun hajjaju. Faƙala, cikin masu sauraron wani ya lallaɓo ya zo gaban malam ya ce hasbuka ya aba sa'idin, hasbuka ya baban sa'idu, a ɗan ya isa haka khairul kalam. Ana ganewa masu yanke masu wa'azi. Faƙala lahu hasanu, kaga wannan ya yanke hasanu ko? Ya ce mai ɗan dakata. Faƙala lahu hasanu, Hasan ya kalla wannan mutumin ya ce kai dakata, laqad akhadha Allahu al-misaqa ala ahli ilmi, Allah ya riƙe alƙawari da masu ilimi, la yubayyinunnahu lin-nasi wa la yaktumunahu. Duk sadda suka ga barna sai sun tashi sun ce kaza barna ne, ko da ƙarshen rayuwarsu kenan. Bari mu mu faɗa.
Ana ganewa? To, yanzu malam ya gama wa'azi, an mai birki, malam bai taka, birki bai taku ba. Wa fil yawmi tali, Hajjaju na jinsa, gari ya waye. Dakhala al-Hajjaju ila majlisihi, kai ka san za a yi rikici. Hajjaju ya shigo fada. Wa huwa yatamayyazu min al-gaiz, yana cikin wani irin mugun fushi, ya rude iya rudewa. Wa qala li jullasihi, ya taro fadawarsa gaba ɗaya, ya ce tabban lakum wasuqan. In zaka fassara da Hausa ka ce Allah ya tsine muku albarka dukanku, dukkanku. Yaqumu abdun min abidi ahlil basara, ya ce yanzu bawa daga cikin bayin garin Basara shine zai tashi a garin nan. Wa yaqulu fina ma sha'a an yaqula, ya faɗi duk abin da ya ga damar ya faɗa. Summa la yajidu fikum man yarudduhu, sai a samu a cikin ku a rasa wanda zai inkari, ya ji duka, aw yunkiru alaihi, ko kuma ya yanke abin da yake faɗa. Haka za mu yi da ku. Ya ce to ba ma shi ba, ko kanku ba za ku kai labari ba. Ya ce shi ko su fadawan, ya ce shi bari in faɗa abin da za a yi mai, la'askiyannakum min damihi ya ma'asharal qubaha, ya ma'asharal jubana'i. Ya ce ya ku taron wawaye, na rantse da Allah shi ɗin zan kawo shi nan a yanka shi, duk wanda ke fadan nan mu bashi jinin shi ya sha, sannan kuma mu karar da ku, ai ba ku da amfani. Ana ganewa? Ba dai ba ku yi komai ba. Sun ma'amara bisaifi, ya ce farko a je a kawo takobi, mummunan takobi wanda za ta gilla kan malam da ku da kuke tsaye, kowa ya tafi lahira. Wannan ɗaƙi, ku je ku kawo min mai yankan nan, yana da wani ɗirkeken mutum, shi aikin shi ya zo ya tsaya yana datsa kai, yadda ya mata ke guntula dankali fit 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 fit, shi haka ake jera mai mutane yana sallaman su tafi lahira. An tanade shi an aje. Kafin ka ce kwabo fa uhdira, aka je aka kawo wannan mutumin. Wada'a bil jallad, aka je aka kawo abin yanke a wuya, wani kututturen katon itace wanda ake ajewa kowa a zo a sadda wuyan shi a nan, sai dai gub an gama. Fa masala waqifan bayna yadayhi, aka kawo mai yanke kan ya tsaya gaban wannan abun yankewa, yayi redi, aka bashi takobi, to yau zaka yanke kawuna. Summa wajjaha ila al-Hasan ba'da shuradihi, ya ce maza 'yan sanda ku je ku kawo min Hasan al-Basri, ina son ga Hasan al-Basri a wannan wuri yanzu yanzu. Wa amarahum an yatu bihi, ku je ku kawo shi. Wa ma huwa illa qalilun, malam ba daɗe ba Hajjaju ai kafin ka ce kobo ja al-Hasan, malam sai ga Hasanu a hannu an sako shi gaba. Fashakhasat nawahul absar, yana shigowa fada wa za a kalla? In ya shigo yanzu duwa ido zai tafi, kowa ya juya ya kalle shi. Wa wajifat alaihi alqulub, zukata suka karkata wurin malam. Falamma ra al-Hasan as-sayf wan nabi wal jallad, Hasanul Basri yana shigowa fada yaga kowa tsaitsaye, yaga wuka, yaga mai yanka, yaga kuma kututturen da ake yanka mutane, guntula kai. Yana shigowa harraka shafataihi, sai ya juya labbansa, alamar yayi magana. Ana ganewa? Yana shigowa sai ya motsa labban shi, da ka kalle shi ka san magana ce yayi, amma ba a ji me ya ce ba. Summa aqbala alal Hajjaj, kai tsaye ya tinkari Hajjaju, wa alaihi jalalul mu'min, yana tafiya a natse irin ta mumini, tafiya wa izzatul muslim, da kuma tafiya ta izza na musulmi. Da yake malamin Allah ne, ya san yau zai bar duniya, amma yana tafiya a tsana a natse, kuma tafiya irin ta musulmi mai izza. Wa waqara da'iyatu ila Allah, yana cikin natsuwa, da ka ga natsuwan ka san cewa mutumin Allah ya nufa a ransa. Falamma ra'ahu al-Hajjaju ala halihi hazihi, da ya shigo fada, Hajjaju ya gan shi a wannan halin, a tsanake, a natse, kuma da izza, yana nuna isa, yana tafiya irin ta wanda ya isa. Yana ganin shi, habahu ashaddal haibati, Sai ya mai kwarjini, Hassanul Basri ya mai wani irin kwarjini babba. Wa qala lahu, take a wurin Hajjaju ya ce mai hahuna ya Aba Sa'id, hahuna, ya ce ya baban Sa'idu, ya ka tsaya daga baya, matso kusa, matso kusa, ku ba shi hanya ya matso kusa mana, saboda ya mai kwarjini. Summa ma zala yuwassi'u lahu wa yaqul, yana matsowa kusa, Hajjaju kujerar da yake kai yana matsawa, yana ce ma Hassanul Basri hahuna, zauna a nan inda nike. Wanda aka kira a kashe yana shigowa, an ce ya ka tsaya baya baya, matso kujerar sarautar, yana matsawa ce zauna nan, yana matsawa. Wannasu yanzuruna ilaihi fi dahashatin, mutanen duk da suke fada kowa yana kallon Hassan al-Basri da Hajjaju suna kallon wannan drama ne take faruwa, kowa yana mamaki. Wastigrabi hatta ajalasahu ala firashihi, kai ƙarshe Hassanul Basri, Hajjaju tashi ya bar kujeran, shi ya zauna a ƙasa, Hassanul Basri ya zauna a kujeran mulkin. Aba malam, an taba wanda zai tsaya ma Allah ya wulaƙanta. Walamma akhadha al-Hasan majlisahu, yayin da Hasan al-Basri ya zauna kan kujera, iltafata ilaihi al-Hajjaju. Ba Hajjaju dole bayanin me yasa ya kira malam ba. Hajjaju ya juya ya kalli malam, ya ce waja ala yas'aluhu an badi umurid dini, ya ce ba wani abu ba ne yasa na kira ka, Allah shi gafarta malam, ina so a yi mana bayani a karantar da fada yadda ake tsarki da arwalla ne. Aba malam, aba malam, kaji inda ake malinta ta gasken gaske. Eh, ya ce kaji dalilin kiran ka zuwa fada, dan haka a gaya mana ya kaza yake. Wal Hasan yujibuhu, Hasan yana bashi amsa an kulli mas'alatin, da abin da ya tambaye shi, bi janani thabitin, da zuciya ana tsaye, sai ai kaza ga yadda ake yi, ga yadda ake yi, wa ilmin wasi, yana gaya mai ilimi a yalwace. Fa qala lahu al-Hajjaj, da aka gama tambayoyi gaba ɗaya, ba za a ƙyale malami ya tafi ba. Hajjaju ya ce anta sayyidul ulama ya Aba Sa'idin. Ya ce abu na biyu da ya sa na kira ka, ina son fada ta naɗa ka kai ne sarkin malaman fada. Ba an kira a kashe ba, sai gashi ya fake da samun kujera, yanzu ya fita da sarauta a fada. Summa da abi galiyatin, ya ce maza a ɗauko mai turaren nan mai ɗan karen tsada, wa ɗayyabahu lahu bi alihiyatahu wa wadda'ahu, ya shafa mai a gemu, ya turaren mai ɗan karen tsada, ya shafa mai, ya shafa mai, aka girmama malam. Summa wadda'ahu, ya ce a raka malam, ai ma malam bankwana, Allah ya soki malam lafiya. Walamma kharaja al-Hasan min indihi, labari bai kare ba, Hasanul Basari da ya fita daga wurin shi sarki, shi Hajjaju, tabi'ahu hajibul Hajjaju wa qala lahu, bafadan Hajjaju ya bi malam, wa qala lahu, ya ce ya Aba Sa'id, ya baban Sa'id, gafarta malam, laqad da akal Hajjaju li ghairi ma fa'ala bika, na rantse Hajjaju ya kira ka ne ba dan ma tambayoyi akan arwala da tsarki ba, ya baka sarautan malamai, wallahi ba dan haka Hajjaju ya kira ka ba, ƙarya yake yi. Wa inni na ga inni ra'aituka inda ma aqbalta wa ra'aita saifa wan nada, lokacin da ka shigo na lura da kai da kaga wuka, kaga abun guntula kai, kadi harrakta shafataika fa ma za qulta, wai me kace sanda ka motsa baki, domin an kira ka ne a kashe ka, ba wai an kira ka a baka sarauta ba ne. Faqala al-Hasan, Hasan ya ce da na zo cewa na yi laqad qultu, cewa na yi ya waliya ni'mati, ya waliyin, ya mai jibintar ni'ima, ni'imata, din ni'imar da nake tare da ni, ya wanda ya bani wannan ni'ima, wa mulazi inda kurbati, ya wanda yake jibinta ta yayin da damuwa da bakin ciki suka yo kaina, ya wanda yake waliyi na ni'ima na, mai jibintar lamarina, ij'al nikmatahu bardan wa salaman, ina roƙonka ka sanya wannan azaba da za a yi min ta zama sanyi, ta zama aminci a gare ni, kama ja'altan nara bardan wa salaman ala Ibrahima, kamar yadda aka jefa Annabi Ibrahim cikin wuta, ka sanya wutar ta zama aminci ga Annabi Ibrahim, ni ma wannan tashin hankali da zan gani, Allah ka sa ya zama aminci a gare ni. Yace ka ji abin da na faɗa. Sai ya ce haba, gaskiya kai waliyin gaske ne.
In baccin haka, mu da bayan kai har mu ma muna tunanin lahira za mu je, sai gashi an bige da baka sarautar malamai. Ya ce walaƙadi kasurat mawafiqa al-Hasan al-Basri a abihi ma'al wulatul wal umara. Ba wannan ba ne na farko, Hasan al-Basri ya sha gamo da masu mulki da sarakuna. Fakana yakhruju min kullin minha aziman fi aina azawil sultan. Ya kasance duk sanda aka yi aran gama yana fita salin alin, Allah kuma ya ƙara mai girma sama da girman da ya shiga da shi. Azizan billahi mahfuzan bi hifzihi. Min zalika annahu ba'da an intaqala al-khalifatu zahid Umar bin Abdul Aziz ila jiwari rabbih. Bayan Umar dan Abdul Aziz ya koma zuwa ga ubangijinsa. Ai an san Umar dan Abdul Aziz ko? Jiya muka kai ƙarshe a hayi ko? To ana cewa Umar dan Abdul Aziz shine ya kawo ƙarshen Hajjaju. Lokacin Umar ne Umar dan Abdul Aziz ya fatattaki Hajjaju, ya ce to ba a san mulkin ka, aka yi waje da shi. To a wannan lokaci na Umar dan Abdul Aziz, walla alal Iraqi Umar bin Hubaira al-Fazari. Umar dan Hubaira, aka ɗauko ɗan Hubaira, Umaru ɗan Hubaira. Umar ɗan Abdulaziz ya ce Umar ɗan Hubaira shine gwamnan Iraki inda wannan yake Hajjaju. Aka ce aka canza Hajjaju da shi Umar ɗan Hubaira, aka ce kai ne gwamna. Sun maza da hu bastatan fi sultani, sai aka ƙara mai faɗin mulkinsa. Fa bafa ilaiha Khurasan aidan, aka ƙara mai da Khurasan. Bayan Iraki aka ɗauko Khurasan, aka ce to duk suna cikin ƙarƙashin mulkin ka, din naka ne. Wasara Yazidu fi nasi siratan gaira sirati salafihi azim. Shi ko Yazidu da ya sa a Umar ɗan Hubaira a Iraki, shi Yazidu da ya karɓa mulki hannun Umar ɗan Abdulazizu, to ya yi wani irin salon mulki daban da irin mulkin da ya zo aka saba da shi. Su suna khalifanci, shi da ya zo sai ya mulki. Tsarin mulkin da ya zo da shi, to tsarin mulki ne da bai daidai da zamanin ba, akwai zalunci a ciki, akwai yaudara. Ana fahimta? Yawwa. Fakana yursilu ila Umar bin Hubaira bil kitabi tilwal kitab. Ya kasance yana turo ma Umar dan Hubaira saƙo bayan saƙo. Wa ya'muruhu bi infazi ma fiha, kuma a ce duk abin da yake takaddan nan maza maza ka cika shi, ka aiwatar, ka zartar. Walau kana mujafiyan lil haqqi ahyanan, koda kuwa ya saba ma gaskiya, duk abin da ke takadda ka aikata. Kaga ai za a samu matsala. Fada Umar bin Hubaira kullum min al-Hasan al-Basri wa Amir bin Shurahibil al-Ma'ruf bi-Sha'bi. Sai dan Hubaira, shi Umar gwamna na zaka ji ana malamai in kana sauraron su zaka ji suna yawan ambatan Imamu Sha'abi, babban malami ne. Aka kira Hassanul Basari da Imamu Sha'abi, shi wa ya kira su? Umar dan Hubaira. Yawwa, ya ce inna amiral mu'minina Yazid bin Abdul Malik, sanin kanku ne sarkin muminai Yazid dan Abdul Malik, qad istakhlafahu Allahu ala ibadihi, Allah dai ya bashi shugabanci. Wa aujaba da'atuhu ala nasi, ya ai mai da'a, wajabcin yi mai da'a akan mutane ta tabbata, tunda dai shine shugaba. Wa qad wallani ma tarawna min amri al-Iraq, kuma a sanin kanku ne yadda kuke gani shi kalifan ya turo ni, ni ne gwamnan Iraki, sun da ni fa wallani Farisa, ya kuma ƙara min da wasu garuruwa duk suna ƙarƙashi na. Amma akwai matsala da take faruwa a gwamnatance. Wa huwa yursilu ilayya ahyanan kutuban ya'muruni fiha bi infadhi ma la atma'innu ila adalatihi. Sai dai time to time yana aiko min da a rubuce na aiwatar da wani umarni wanda ya saba ma umarnin da dai ni ya natsu a zuciyana. Gani nake wannan aiki ba daidai ba ne, kuma yana cewa na yi. Fa hal tajidani li fi mutaba'ati iyyahu wa infadhi awamirihi makhrajan fi din? Shin ko a addini akwai wani inda za ku saƙa ni ku kawo mun mafita, inda za ku iya cewa in mai ɗa'a a matsayin shi na shugaba, inda abin da yake cewa ya saba, akwai wani ɗan inda zan ɓoye a addini ku saƙala ni? Ana ganewa ko? Yawwa. Fa ajaba Sha'abi, sai Imamu Sha'abi ya amsa mai jawaban, Ya bashi wani irin amsa fihi mulatafatun lil khalifa, wanda koda maganar za ta koma ma khalifa ba zai ga laifin Imamu Sha'abi ba. Ana ganewa? Wa musayaratul lil wali, kuma maganar za a rabu lafiya da gwamna. An gane, ya ɗan yi magana, ya ɗan yi shafe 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 hakan nan, ya yi wasu ‘yan dubaru wanda ko da zancen, domin manyan malamai uffan suka ce sai ya koma sama. To sai ya ɗan yi dubaru, ya ɗan yi dubaru, ya ɗan yi dubaru, a rabu lafiya, ya samu ya tattara ina shi ina shi ya ƙara gaba. Wal Hasanu sakitu, Hasanul Basari ya shiru yana saurara, ya shiru yana ji. Faltafata Umar bin Hubaira ilal Hasani, can Umaru ɗan Hubaira gwamna ya juya ya kalli Hasanul Basari, wa ƙala, Hasanul Basari ya ce, wa ma taqulu anta ya Aba Sa'idin? Ya ce, to kai ya Aba Sa'idin, kai me zaka ce fata wannan? Kai ga ya mana me fatawarka? Fa ƙala, haba, Hasanul Basari na jira a zo wurin shi dama ko? Ya ce, ya bana Hubaira, ya kai ɗan Hubaira, khafillaha fi Yazida, ka ji tsoron Allah akan al'amarin Yazidu, ka ji tsoron Allah sama da Yazidu. Wala takhaf Yazida fillahi, kada ka ji tsoron Yazidu akan Allah, kar ka fi jin tsoron Yazidu sama da yadda kake jin tsoron Allah. Ka ji tsoron Allah ka manta da Yazidu. Wa'alam, ka sani, anna Allah jalla wa azza yamna'uka min Yazid. Idan Yazidu ya ga dama ya tozarta ka, Allah ya ga dama ya kare ka. Wa anna Yazida la yamna'uka min Allah, amma in Allah ya so kama ka, Yazidu bai iya kare ka ya hana Allah ya kama ka. Kar ka bata ma kanka lokaci. Yace ya bina Hubaira, ya kai dan Hubaira, innahu yushiku an yanzila bika malakun galizun shadidun, gab kaɗan ya rage wani mala'ika ya duro ma, galizun shadidun, mai tsananin fushi da ƙarfi, la ya asillaha ma amarahu. Wallahi ka sani mala'ikan nan baya saba ma umarnin Allah. In ya ce ta jibganka daga nan, shi ko ya samu aiki, yana jibgarka, ihun da kake, to shi daɗi mala'ika yake ji cewa aikinsa yana kyau, kuma gab Allah yake da ya kama ka da wannan. Fayuzilaka an sariraka hadha, gab yake Allah ya cire ka akan mulkin, a wayi gari ba kai ba ne a mulkin. Yau nawa aka yi a mulki, yau ba labarinsu, ba ma su san ma an sun taɓa hawa kujeran ba, an wuce wurin har abada. Ya ce wa yanquluka min sa'ati ƙasarika ila diƙi ƙabarika, wallahi gab kake ka shiga ɗan ƙanƙanin wannan ramin kabarin. Wancan satin mun faɗa, wani ya ce anya ba da shi nike ba. To an ce mutum ya wuce 40, 50, 60, kana wuce 60, wanda ya ji mun tsaya a 60, shi kuma shekaran shi 60, ya ce to ni dai na san da ni kake malam. Sai ya wuce 60, wai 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 to kawai ya fara tunanin kowane lokaci za a iya ba da sanarwan shi. To yau mun ƙara to 70. Saura mu tashi, wani ya ce to da ni kake kuma ko yauwa. To ya ce gab kake ka fita a wannan duniya ka koma ɗan wannan ƙurƙurmin ramin, haisu la tajidu hunaka Yazidu, a can kuma ramin babu Yazidu, ko akwai Yazidu? Ya ce wa inna ma tajidu amalaka allazi khalafta fihi rabba Yazida, anan zaka samu aikin nan naka wanda ka saba ma ubangijin Yazidu, yana nan yana jiranka. Yace ya bana Hubaira, kai gwamna, in taku ma Allahi ta'ala wa fi da'ati, ka kasance tare da Allah da yi ma Allah da'a, yakfika ba'iqata Yazida, Allah zai tsare ka daga kamun Yazidu dan Abdul Malik fi dunya wal akhirah, nan duniya da lahira. Wa in taku ma Yazidu, idan ka kasance tare da Yazidu fi ma'asiyatillahi ta'ala, ka yadda ka haɗa kai da Yazidu kuka saba ma Allah maɗaukakin sarki, fa inna Allah yakiluka ila Yazidu, Allah zai barka da wayanka da Yazidin, kuma zai kama ka da kai da Yazidin. Wa lam yabna Hubaira, ya kai dan Hubaira, har yanzu gwamna yake kira ko, annahu la da'ata li makhluqin ka'inan man kana fi ma'siyatil khaliq, ba a ma abokin halitta kowaye shi, ba a mai da'a, ku haɗa kai da wani don ku saba ma Allah kowaye wannan, karka yadda. Baba kawo Umar bin Hubaira, haba, take nan gwamna yayi kuka, ya ji wa'azi ya shige shi, yayi kuka, yayi kuka, yayi kuka, yayi kuka, hatta ballalat dumu'uhu lihiyatahu, har sai da gemun sa ya jike sharkaf da jini da ruwa hawaye, ya ji wa'azi, ya yi kuka iya kuka. Ana ganewa? Wa mala an Sha'abi ila al-Hasan, tuni gwamna ya ce ku ɗau Hasanul Basari Ku yi mai ma'aji mai kyau, wannan malamin Allah ne. Shi ko Imamu Sha'abi ku ba shi na goro ya tashi ya ɗan tafi, a ba shi tukuici ya tafi. Jama'a ana ganewa? Eh, ka gaya ma kowaye gaskiya, ɗaukaka ta Allah ce. Sai ka gama zagaye-zagayenka domin ka samu shiga, sai ka ga an samu matsala inda kake son ka shiga kuma ka ga wurin bai buɗu ba. Wa balaga fi izamihi wa ikramihi, aka girmama Hasanul Basari, aka bashi babban matsayi domin ya yi wa'azi har ya sa shugaba kuka. Falamma kharaja min indihi, lokacin da Imamu Sha'bi da Hasanul Basari suka fito, tawajjaha ila masjid, aka tsaya masallaci za a yi sallah. Fajtama alaihi nasu, mutane suka yi dandazo, sun san sun je gidan gwamnati. Wajalu yas'alunahuma, suna tambayar su an khabarihima ma amiril iraqaini, cewa ku ba mu labarin me ya faru a cikin gidan gwamnatin. Ana ganewa? Faltafata sha'abi ilaihim wa qala, take a wurin Sha'abi ya juya ya ce musu, ayyuhan nasu, ya ku mutane, ku tsaya ku ji, ku saurare ni da kyau. Man istada minkum an yu'thira Allah azza wa jalla ala khalqihi fi kulli maqamin falyaf'al. Duk wanda cikin ku ya samu wani dama da zai fifita Allah akan kowane abin halitta, falyaf'al, to wallahi ya fifita girman Allah akan kowa. Wa wallahi allazi, na rantse muku da ran raina wanda yake hannun Allah, yake hannunsa, ma qala al-Hasan li Umar bin Hubayra qawlan ajhaluhu. Yadda kuka ga Imamul Hasan al-Basri, maganganun duk da ya faɗan gwamna, wallahi babu ɗaya da ban sani ba da ban iya ba, din na san su, ni ma malami ne kaman shi. Walakin ni, sai dai ni, ka san su malaman ba munafunci, ni da kuka ganni, arattu fi ma qultuhu wajaha Ibn Hubaira, na je wurin ne domin na samu shiga a gidan gwamnati. Wa arada fi ma qalahu wajaha Allah, shi ko malam Hasanul Basari ya je wurin ne domin ya samu shiga wurin Allah. Shi Allah ya nufa, ni ko na ɗan yi haka haka domin gwamnatin nan da ta sama ta yi da ni. Ana ganewa? Eh, Allah ka shiryar da mu. Fa aqsani Allahu min Ibn Hubaira, Allah mai girma da ɗaukaka, ni ko yayi watsi da ni, ya mantar da ni akan a wurin Ibn Hubaira. Allah ya yi watsi da al'amari na, wa adanahu minni minhu wa habbabahu ilaihi. Shi ko gwamna ya riƙe Hasanul Basari ya mai da shi shine malamin Allah, ni ko aka yi watsi da ni. Kaga ai ba munafunci ko? Ya faɗi gaskiya. To da na yanzu za su fito su ce su ma in sun je tuwo suke ci da farfesu. Akwai masu wa'azin, sai dai matsalar in kai wa'azin to ba ƙara barin ka gan shi, balantana kai wa'azin. Ai mun ga inda su malam suka je suka yi wa'azi. Shugaban ƙasa wannan da ya dinga kuka, aka dinga kawo mai fararen hankici yana sharewa. Da suka dawo masauki gaba ɗaya ƙofa ta ki buɗewa, suka koma wata suka ce ya akai? Ƙofa ya ki buɗewa, aka ce can inda kuka je daga nan ne aka yi waya aka ce duk a sallame ku. Ka ce to kayan mu fa, aka ce ai sai bayan kwana 3 za ku ɗauka. Ka ce to meye matsalar? Ka ce kun je kun sa shugaba kuka, kun yi wa'azi mai zafi. Ai kowa ya ji abin da ya faru ko? Allah ka shiryar da mu. Eh. Dan haka malam ya ce wa qad asha Hasanul Basri na hawan min 80 aman. Hasanul Basri ya yi shekaru kusan 80, mala'ad duniya khilalaha ilman wa hikmatan wa fiqhan. Duniya ta cika da ilimi da fiqhu da fahimtar addini. Ya karantar ba zama yayi ba. Idan akwai malami a gari baya da darasi, baya koyar da kowa, to wannan malami bai kyauta mu al'ummar garin ba. Dole ka sa darasi a garin domin karantar da su shine kadai inda za su amfana da kai. Ka gaya mu amfani da za su yi da kai, ko kana jira sai an mutu ka zo kai ta musu sallah. Dole karantar da al'umma. Wa kana min ajalli ma warasahu lil adyali raqa'iqahu allati zallat alal ayyami rabi. Abubuwan da ya bar ma duniya gado shine wa'azozin da yake yi masu sa zuciya ta girgiza, wa mawa'izahu allati hazzat wa ma zalat tahuzzul afida, wanda kuma ba wa'azinsa har yau har gobe tana girgiza zukata na masu imani. Wa tastadirru shu'una, tana sa jijiyoyin da ke ɗauke da hawaye su saki, kaga ruwa ya fito ta ido, an yi kuka kenan. Wa tadullu ta'ihina alallahi, waɗanda suke da wato suka kauce wa Allah, kaga amma mutum wa'azi har shi ya ji cewa bai kyauta ba, bari ya tuba ya daina.
Ana ganewa? Wato nabbihul garina algafilina, waɗanda suke kuma sun gafala suna ganewa, sai su dawo ila haqiqatid duniya, zuwa ga haƙiƙanin yadda duniya take, wa halin nasi ma'aha, da kuma halin mutane a ciki. Min zalika, ga kaɗan malam yayin ko mana daga cikin wa'azin da yake yi, qauluhu lisa'ili sa'alahu an dunya wa haliha. Wani mai tambaya ne ya zo yake tambayar Hasan al-Basri, ba ni labarin yadda duniya take. Yace tas'aluni an dunya wal akhirah, ya ce bawan Allah kai ke tambaya na akan duniya da lahira. Yace inna masalad duniya, kaga wannan duniya misalin ta, wal akhirah da misalin lahira, ka masalil mashriqi wal magharibi, wallahi kamar misalin mafadar rana ne da mahudar rana. Yace yadda gabas da yamma ba za su taba haɗewa wuri ɗaya ba, ya ce wallahi haka mai neman duniya da neman lahira ba za su taba haɗuwa ba. Neman duniya a lokaci ɗaya kuma ka nemi lahira ba su taɓa haɗuwa, dole ka haƙura da ɗaya ka nema ɗaya. Ana ganewa? Dole ka haƙura da ɗaya ka nema ɗaya. Sai duka ka haɗa, kana so ka nema duniya ka nema lahira, malam ka yaudari kanka. Ya ce matasdatta min ahadihima, duk sadda ka kusanci ɗaya, ƙurban kusanta, izdatta min al'akhira bu'dan, zaka nisanci ɗaya. Idan duniya zaka nema, to dole ka samu tun safe ka fita, kila ka kama hanya, ba za ka je Lagos ɗin ba, ko ka je inda za ka kai katon tankan ko tirela, sannan kuna aje kaya, ku ɗebo na Maiduguri, ku yi Maiduguri, ku ɗibi na kaza, ku yi kaza, sai ka samu tun daga January har Disamba ba ma ka zauna ba, haka kuke ta guje-guje a titi. Ko tun January har Disamba kullum ka fita sai dare ka dawo, ka fita sai dare, kuma in ka dawo gida ai ka gaji sai bacci. To ka gaya yaushe za kake da lokacin Qur'ani, kake da lokacin nafila, kake da lokacin azumi, duk waɗannan abubuwa zai zama ma labari. Mala ya ce wa taqulu li sifli hadhihi dar, kana ce mun in siffanta ma wannan gidan na duniya, fa ma za a sifu laka min dari awwaliha ana'un, me zan siffanta ma a wannan gidan na duniya wanda farkon sa wahala ne. Duk wanda ya zo duniya da kuka ya zo cikin wahala. Wa akhiruha fana'un, sannan kuma ƙarshen ta ƙarewa mutum zai. Farkonsa abin da duk kake nema da wahala zaka same shi. Duk mai neman kuɗi ya sani yadda kake cin bakar wahala, wani diga yake yi, wani kaza yake yi, kowa ka samu da wahala. Wa akhiruha fana'un, ƙarshe kuma su ƙare, wurin kashewan daɗi nan da nan sai kaga har sun ƙare. Yanzu ce kana neman 1,000, kai ta shan wahala, ce kana so ka kashe 1,000, shago ɗaya zaka je ka tsaya ka sai biskit, ka sai biredi, ka sai man gyaɗa, ka sai kaga 1,000 ya ƙare. Yace to me ne nadi a cikin wannan gidan? Ka wahala kana neman kuɗi wurin kashe su su ƙare a banza. Yace wa fi halaliha hisabun, duk abin da ka samu ta hanyar halal sai an ma hisabi ranar lahira. Ko miye ka samu a halal ɗinka sai an ma hisabi. Wa fi haramiha iqabun, kuma in ka ci kuɗin mutum ta hanyar haram sai an ma azaba akan wannan. To me kuma na morewa a gidan nan? Wa man istagna fiha fitina, duk wanda aka bashi arziki yaga yana da arziki to kuma an fitine shi, fitina ta zo. Kana samun arziki fitina ta zo. Wa maniftaqara fiha hazina, wanda kuma aka jarabe shi da talauci, Allah raba mu da talauci, shi kuma zai shiga bakin ciki. Alan kana fama da talauci, ko matanka baka iya juya su. Muna magana da wanda dattijo ya ce kai, ce talauci in kana gidanka ma sai fita hannunka, kana ji kana gani. Allah ka raba mu da talauci. Yace to me kuma na murgewa a wannan gida, gidan da kana da kuɗi fitina, ba ka da kuɗi bakin ciki. Wa min zalika aidan qawluhu, nan dai Hasan al-Basri yana da maganganu, ya ce sa'alahu an halihi wa halin nas, an tambaye shi dangane da halinsa da halin mutane, wai hana ma za fa alna bi anfusina. Hasan al-Basri ya ce me zami da kawunan mu, halin mu ne, me amfanin sa? Laqad ahzalna dinana, mun bata addinin mu, mun bar addinin mu, addinin mu bai da mutunci a wurin mu. Yau janareto ake nema a nan masallacin, sai dai an je an hau mashin an aro janareto a zo a aje a yi sallah. Kalla gidajen da suke kewaye da masallacin nan, ɗirka ɗirkan gidaje. Masallacin ku sai an fita an dai an hau mashin an aro janareto. Ni na ce Allah sa masu ba da aron nan su daina, da za su ji ziga na su daina wallahi. Ku ta sallah cikin duhu. Allah sa su daina, Allah sa su daina. Nan hayi muke karatu, hayi gidan duk da kewaye da hayi, duk wani gida wanda yake zagaye da masallacin hayi gabaki ɗaya babu, akwai gida ɗaya da zai gina gidajen da duk yake kewaye da masallacin hayi. Amma masallacin yanzu janareton su kusan 150,000. Sannan sola ce jiya aka zo za a sa, da jiya mun yi karatu da sola, sola ba ruwansu da janareto, sola katuwa.
Masu ɗirka ɗirkan batiran nan na zamani, 100,000 kaza, ɗari kaza. Sola. Je ka ga, je ka gani, ai nan hayi muke. Ba ga kunan da ɗirka ɗirkan gidaje, amma abin da ya masha Allah, Allah kara muku arziki. Ina muke? Ban san ma yanda aka yi na tafi wani wuri ba ko? Ya ce addininmu ba ya da mutunci a idanmu, wa akhlaqna, ku yi haƙuri karatu, abawa. Jiya ina gayawa a hayi, in karatu ana yi, mai karatun wani sa'in shi ma dai zai ji, shi ma ya san da kanshi yake. Karatu na bin kan kowa. Malam, duk ran da ya rikito kanka sai dai kai kaman baka ji ba, kuma ku ɗauka kawai baku ji ba. Ya ce wa akhlaquna, ya ce halayenmu, akhlaqana wa jaddadna furushana ko wasiyabana, ya ce halayenmu shine kullum mu canza katifa, mu canza kaya. Ka gan mu mutane fes fes, eh? Har da gado ko? Yawwa, ya ce halinmu kenan, canza kaya a fito fes fes. Ya ce yattaki wa ahaduna ala shimali, kaga ɗayanmu ya karkace, wa ya akulu min mali gairi maliki, yana cin dukiyar da ba nashi ba. Ce halin mutane kenan, kaga mutum yana aiki bai taɓa albashinsa, wai wannan sunan shi alherin ofis. Malam, za a yi magana ranar lahira. Ya ce da'amuhu gasbun, abincin mutum ƙwace haramun, wa khidmatuhu sukhra, kaga hidimar da mutum zai sai a wurin riya ya tashi ya hidima ta riya. Ce an gani su wane ne. Yada ubi hulwin, yana shan abu mai zaƙi ba da hamidin, bayan ya sha mai tsami. Wa biharin ba da baridin, kaga mutum ya sha mai zafi bayan ya sha mai sanyi. Yau yana shan Lipton, kaga ya sha ruwan sanyi har kan kenan. Wa bi ratabin ba da yabisin, kaga ya sha busasshe bayan ɗanye. Hatta idza akhazatul kizza, har sai inda kitse wannan ciki zai ɓaci, tajasha'a, sai kaga yayi gyatsa, ya ci ya koshi, ciki ya cika dam min albasha, saboda koshi. Sun makala, kaga ya ce ya gulam, kai house boy, hati haduman, ka ɗauko min abin da ke digestive ɗin abinci, a ɗaibo mai ya ɗan watsa, ya ce saboda a sha lemu, a sha furut, saboda wai cikin ya cika kar ya fashe, saboda zai digesting ɗin abinci. Halin mu kenan, amma makwabcinka zai mutu da yunwa. Malam ya ce ya uhaimiku, in an ce ya uhaimik, in Balarabe ya ce ya uhaimik, daga ahmak ne, ya ahmak wawa. In an ce uhaimik, in za ka yi da Hausa sai ka ce ɗan ƙaramin wawa. Allah ya ce kai ɗan ƙaramin wawa, wallahi na rantse ma da Allah, lan tahdima illa dinaka, ya ce ba abin da kake rushewa sai addininka. Aina jarukal muhtaj, ina makocinka wanda yana katangar gidanka yana buƙata, shi da yaran shi gaba ɗaya da yunwa suke kwana. Kai kana ci kana kushar, kana neman digestive ya dan markaɗa cikinka. Aina yatimu qaumikal ada'i, ina a anguwarku marayan da jiya baban shi na da rai, yau gidansu ba wanda ya shiga da abinci. Ina wannan marayan? Ka ci ka koshi, ka dan gutsura mai mana. Aina miskinuka allazi yanzuru ilaika, ina miskinin nan wanda yake kallonka, in ka ci ka rage ka dan bashi. Aina ma wasaka bihi Allahu azza wa jalla, ina wasiyar da Allah ya ma. Yace laitaka ta'lam annaka adadun, ya ce ka ina ma a ce ka sani wannan abun duk da kake shiririta ne. Wa annahu kullama gabat anka shamsun yawma naqasa shay'un min adadika, ka sani cewa karewa kake da rana ta faɗi yadda muka yammaci, kwanakinka ne ya ragu. Wa mada ba'duka ba ma'ak. A ƙarshe malam ya ce wa fi lailatul juma'a, karatun ya zo ƙarshe. Ranan wata juma'a min gurrati Rajab, a cikin watan Rajab, sana 120, shekara 120 na hijira, labbal Hasanul Basari ne da rabbahu. A wannan ranan ne, ranar juma'a, Hasanul Basari ya mutu ya amsa kiran ubangijinsa. Falamma asbahan nasu, gari ya waye, mutane suka samu labarin fi na ayyahu ya mutu. Irtakhabbal basara limautihi rakhan, gari dai ya rude da rudani. Fa gussila, aka yi mai wanka, wa kufina, aka sa mai likafani, wa sulliya alaihi, aka zo aka yi mai sallah ba'dal juma'a, bayan an tashi sallar juma'a, fil jami'il lazi qada fi rihabihi, a wannan masallaci da ya ƙara rayuwarsa yana karantarwa, a cikin masallacin aka yi mai sallah inda yake karantarwa. Sun matabi'an nasu jami'an janazatahu, duk mutanen garin gaba ɗaya kowa ya zo ya bugawar, aka raka shi har makwancinsa. Falam tuqam salatul asr fi zalika al-yawm fi jami'al basara. A wannan ranan wannan masallacin ba a buɗe shi ba, masallacin juma'a ne amma ba a yi sallar la'asar a cikin sa ba, saboda babu kowane namiji a garin. Tun da aka gina masallacin har yau ba a taba kullewa ba a yi sallar la'asar ba, sai a lokacin da Hassanul Basri ya mutu duk garin aka bi shi.
To babu sauran namiji da zai zo masallaci ya sallar la'asar, li'annahu lam yabqa fihi ahadun yuqimu sala, saboda ba a samu wanda zai zo ya salla a masallacin ba. Wala ya'lamu an-nasu anna salata utilat fi jami'il basara munzu ibtanahu al-muslimuna illa fi zalika al-yawm. Ba a taba samun ranar da ba a yi sallah ba sai wannan rana, yawma intiqalil Hasan al-Basri ila jiwari rabbih, lokacin da Hasan al-Basri ya koma zuwa ga ubangijinsa. Muna roƙon Allah, abin da muka faɗa daidai Allah ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Allah subhanahu wataala taimake mu da taimakonsa, ya rufa mana asiri duniya da lahira. Za mu tsaya nan, sai kuma in Allah ya kai mu ranar Laraba sai mu ci gaba da alƙali na farko a musulunci, Shuraihu kenan ko.